الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko tambayoyinku da suka shafi rayuwa da addinin Musulunci, wanda a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kan amsa tambayoyin da kuka turo mana. A malam, a wannan lokaci sai ka sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
Tambayar mu ta farko a wannan lokaci, malam, ta fito daga wata baiwar Allah, ta ce, malam, menene hukuncin mutumin da ya haramta wa 'ya'yansa gadansa? Sako daga wata baiwar Allah a nan jihar Kano.
Amsa, ita ba ita ta halitta ba. Wanda ya halitta shi kadai ke iya ba da shari'a shine Allah. Allah ya kawo asbab, sababin da ke sa a ci gado, kuma Allah ya kawo almawani, abubuwan da ke hana cin gado. To wannan me yasa ya ce ba sa da gado? Sun daina addinin musulunci ne? In kuma ba su daina addinin musulunci ba, wani dalili ne yasa ka ce ba sa da gadon ka kai mahaifi? Idan baka da dalili daga wanda Allah ya ce ko manzansa, fatawarka da ita da babu duk ɗaya ne. Ashari'u huwa Allah, mai ba da shari'a shi kaɗai ne Allah. Idan ba Allah ba wanda ya ya halatta ko ya haramta. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ɗan aiken Allah ne, ba shi ne mai haramtawa ba. Saboda haka idan ka ce 'ya'yanka ba za su ji gadon ka ba, wannan ka faɗa ne kawai, matuƙar ba fita addinin musulunci suka yi ba. Saboda haka ɓacin rai ne ya ɗauke ka. Saboda haka ko da shari'a ta ce wanda ya kashe ubansa kar a bashi gado, wannan ba asali ne ya hana gadon ba. A cikin ilmul qawaid, man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi, duk wanda ya gaggawa akan wani abu na halacci sai lokaci kaza ya halatta za ka yi amfani da shi, to idan ya ki bari lokacin ya yi, sai aka ce uqiba bi hurmanihi, a yi masa uquba, a haramta masa. Wannan ba shi ma asali ba wai yayi karo da asali ba ne, wannan ladabtarwa ne. Hana wanda ya kashe ubansa gado ladabtarwa ne, amma ɗa da uba Allah ya ce akwai gado tsakaninsu. Saboda haka wannan fatawa ta mahaifi da ita da babu duk ɗaya ne. Wallahu a'lam.
Tambaya ta gaba ta fito daga Aziza daga ƙasar Saudiya, ta ce, malam, menene hukuncin yin shampo ga matar aure? Shin idan ta yi babu laifi? Haka zalika budurwa. Amma kuma idan matar auren ta yi don ta burge mijinta, shin hakan babu laifi?
Hukuncinsa ja'izi ne, ya halatta. Banda ya halatta ma ana so, Allah yana son haka. Allah yana son tsafta, domin addinin musulunci addinin tsafta ne, shi kuma wannan abu ɓangaren tsafta ne. Kuma addinin musulunci yana son ado, kuma wannan abu ɓangaren ado ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Rashin kyau, muni daga ɓangaren shaiɗan ne, amma da ƙanshi da kyau da haske daga Allah ne. Saboda haka wannan ya halatta. Ƙarewa masu Laraba ba abin da suka tsana irin ƙazamar mace wajen gashin kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan ka'ida, idan ya ce idan aka yi tafiya aka dawo, ka yi wata ɗaya ko wata 2 baka zo gida, baka garinka ko gidanka, to lokacin da ka dawo, manzon Allah na cewa ainihin ku daina shigowa gida cikin dare, ku tsaya wajen gari ko bakin gari ko ƙofar gari, matan ku su san kun dawo. Sai ce lakai tamta shida sha'isa, matar da kanta ke da ƙura don ta wanke ta gyara gashin kanta. Laraba ba sa son ƙazanta. Kuma duk matar da za ta iya gyara gashin kanta, to za ta iya gyara komai nata. In ka gane wannan ma'aunin, ko ƙazama kake so ka gane, to gashin kanta shi zai fassara ta. Duk matar ta ɗauki nauyin gyara gashin kanta, to za ta iya gyara komai na jikinta. Saboda haka wannan ya halatta, banda ya halatta ma musulunci yana son yin haka.
Wannan kuma aka ce, malam, shin wajibi ne yin karatun sallar gawa ga mamu, ko kuma idan bai iya ba, ba zai bi sallar gawa ba?
Ba wajibi ba ne a kalma kala, kuma ba ma karatu ake yi ba, addu'a ake yi. In ma addu'a kake nufi dai karatun, to je ka sun haɗu. Amma wajibi ne ainihin idan ka yi kabbara harama ka bi limamin da ke sallar gawa, wajibi ne sai ka yi karatu? Ba wajibi ba ne ba, mustahabi ne, ana son haka.
Ana so ku yi musharaka da kai da limamin wajen addu'a. Ai addu'a ake yi, ceto ake yi, ana neman Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yarda da shi, Allah ya masa afuwa, Allah ya kabarinsa. Ana so ko baka iya larabci ba, a zuciyarka ka hasaso wannan kana faɗa akan harshenka, ko da wani baya ji. Muhalli ne na addu'a.
Na'am.
Amma ba wani karatu ake ba, ba wani tilawa ake, a'a, addu'a ce ake yi, shafa'a ne, ishfa'u tujaru.
Na'am.
Ku ceci yan uwanku, Allah ya ba ku lada. To addu'a ga mamaci, ainihin kuna cewa Allah ka cece shi ne, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa. Sai haka ba wajibi ba ne ba, ko da sallar farilla karanta Fatiha shi kaɗai ne wajibi. Karanta Fatiha shi kaɗai ne wajibi a gurin mamu da kuma liman. Amma sauran karatun ba wajibi ne, mustahabi ne kuma, wallahu a'lam.
To da yake tambayar guda biyu ce, ya ce kuma shin mata za su iya bin sallar gawa idan suka ga ana yi, ko kuwa sai dai maza?
Ya halatta mata su bi sallar gawa. Halacci ya halatta.
Eh.
Babu inda aka hana su bin sallar gawa. Nan ƙasar ka ka gina ne ƙasar Bahaushe. In ka je wasu ƙasashen ba haka za ka gani ba. Idan ka je Saudi Arabia ko a masallacin Makka ko na Madina, in duk sallar farilla aka sallame sai an yi wa gawa sallah. Mata da maza suke yi. Kawai nan me bambancin ka da ɗabi'ar ka da abin da ke gani ya yi karo da hakan. Amma da kaji sun kaga ana yi ko motsi ba ka ji. Duk inda Allah ya ce maza su yi abu, to ya ce mata su yi. Inda ya raba su, to za ka samu aya ko hadisi da ya raba su. To babu nassin da ya hana su su bi sallah. Waɗanda suka bi sallar farilla, ina za a haɗa su sallah ta nafila?
Na'am.
La tamna'u ima Allahi masajidallah. Bayan Allah mata an ce za su je jam'in sallah, kar ku hana su, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa ta sallah ɗakin ta shi ya fi ta farilla. Amma ya ce in ta ce za ta je sallah, kar ka hana ta. Almuhimmi sai dai in an gurin sallah ana haɗuwa mata da maza, to wannan shi haramcin ne zai sa ka ce a'a. Amma an ware gurin sallar mata da gurin sallar maza, wannan an ce kar ku hana su. To almuhimmi dai amsa tambayar ki ko tambayar ka, ya halatta mata su bi sallah. Halacci kenan. Hatta zuwa makabarta shi ma yawan zuwa aka hana su. Yawan zuwa aka hana su. La'anallahu zawaratil qubur. Masu yawan zuwa su aka la'ana.
Na'am.
Ba mai mace dan ta je sau ɗaya ba, a'a, yawan zuwa shi aka hana su. Akwai saɓani mai ɗimbin yawa sosai akan wannan matsala, amma almuhimmi saƙon idan sun yi sun saba Allah, ba saba Allah ba, shine amsa.
Wannan tambayar ta ce, malam, menene hukuncin wanda yake namiji ne ya ce, malam, menene hukuncin wanda yake hira da budurwa alhalin an yi mata baiko da wani, sai dai kuma wanda aka yi mata baikon da shi ba ta son shi?
Fira da ita tukunna akan me? Ma'ana da ya kamata ka ce menene matsayin mai neman aure cikin neman aure, haka ya kamata ka ce. Amma fira wace iri ce, ba mu san wace iri wace, nasiha kake mata ko kuma neman aure kake yi? To in neman aure kake yi baka yi daidai ba, tunda auren wancan ya karkata ya kusanta har aka yi baiko, akan me za ka je ka nemi aure? In ba ta son shi, ai ba kai za ta gaya ba, mahaifiyarta ko mahaifinta za ta gaya. Suke da alhakin gyara wannan matsala, ba kai ba. Kai in ka sa baki sai dai ka zuga ta. Almuhimmi yanda ka faɗa haka haka saban Allah ne, kana so ka rusa wani alkawari da haƙulla, kana so ka haɗa ya da iyayenta. Yin haka saban Allah ne, tunda kai kace an mata baiko, ko da ba ta son wancan ba hurumin ka ba ne ba, hurumin iyayenta ne. In ka je kana zuwa gurinta, ko me za ka gaya mata in ba na tabi iyayenta ba ne ba, ziga ta kai, ka kunna wuta, ka saba wa Allah. In ba su sani ba, Allah ya sani ko shi zai hukunta ka.
Malam, baki ɗaya a nan muka karanto tambayoyin da suke, sai dai za mu so kafin mu rufe, duba ga lokaci da muke tunkara na zaɓe, a ɗan yi wa mutane nasiha cikin minti 1 zuwa 2 kafin mu rufe.
To wannan muɗaba'a ta mujallar Matashiya tana isar da saƙo ga al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya. Ku ji ku sani, ba ma da inda ya fi Najeriya. Mu 'yan Najeriya ne ciki da bai. Saudi Arabiya ta fi Najeriya saboda harami, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda can ne masaukin Alƙur'ani. Amma idan ka cire wannan, mu a gurinmu Najeriya ta fi Saudiya, domin idan mun je kuranmu za su yi. To da aka saƙo daga wannan maɗaba'a, kar ka yadda a tada alkiyama Allah ya same ka da hannu cikin masu kunna husuma, a zubar da jinin bayin Allah, a tada hankalin ƙasa, har ka zama sanadin kawo yaƙe-yaƙe a cikin wannan ƙasa. Duk wanda ya haka, wallahi ko da kowa bai sani ba, Allah ya sani kuma zai kama ka. Sako na gaba, ainihin ba kai mai goyon baya ba ko ɗan takara, Allah bai yadda ya kai kansa hallaka ba. Allah ce ya wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku yadda ku kai kanku hallaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kar ku yadda ku kashe kanku, Allah na jin kanku. Wallahi wa inna li nafsika alayka haqqan, ranka yana da haƙƙi a kanka. Idan ka kai kanka gurin da zaka hallaka kanka, ranka sai ya ƙara ka gaban Allah ranar alkiyama. Saboda haka dole ne mutane su yi taka tsantsan. Mai goyon baya, ba ka da hurumin da za ka je ka sha kayan maye ka rasa hankali, ka zo ka kashe wani ko a kashe ka, ko ka raunana wani ko ya raunana ka, ko ka taɓa dukiyar wani ko a taɓa taka. Idan ka saba wa Allah, ba ɗan goyon baya ko ɗan takara ne ya haka, wallahi ya saba wa Allah, kuma Allah yana sane, yana iya ƙin biya maka buƙatar ka, kuma zunubin ka yana nan an tara maka ranar alkiyama. Saboda haka abin da muke kira, kowa ya tsaya kan gaskiya, kar wani ya shiga cikin haƙƙin wani. Shine addinin da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirara. Ba a yadda ka cuci kowa ba, ba a yadda kowa ya cuce ka ba. Kuma ranar alkiyama, awwal ma yuqda bainan nasi fid dima, abinda za a fara kisasi gurin mutane ranar alkiyama, zubar da jinin dan adam. Ƙarshen ɓanna a duniya zubar da jinin dan adam. To muna kira ga dukkan mutanen ƙasar nan, kowa ya aiki da hankali, ya aiki da ilimi, ya aiki da shari'a, a yi taka tsantsan, mu roki Allah a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Sati 3 da ya wuce, mai martaba sarkin Kano Malam Sunusi na biyu ya gayyace mu akan wannan matsala, ya kira malamai. Alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin wanda muka zauna, aka zauna da ni cewa mu gaya wa mutanen ƙasar nan, tunda muna da kafar da za mu isar da saƙo. To gashi kuma gaba ta zo, mun isar da saƙo, dukkan ƙasar nan suna ji da ma duniya, akan cewa mai martaba sarkin Kano yana neman kowa ya aiki da hankali, a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma ƙarshe yana neman kowane musulmi ya roƙi Allah akan a yi zaɓen nan a gama lafiya. To Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya. Allah ka sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa sai karo na gaba insha Allah.
Amin, amin. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen karanta tambayoyin da kuka aiko mana. Ga duk masu son aiko mana da tambaya, za su iya aiko mana a kan lamba ta WhatsApp ko kuma saƙon karta kwana, wato text message, a kan lamba 08096399266, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook ko kuma Instagram, da kuma wannan kafa da muke saka shirin nan na kallo, wato YouTube. A madadin malam da ya yi sallama da ku, a Shek Muhammad Tukur Mori Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, sai wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Bisalam.
صلى الله.